Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyon yadda aka raba wa mutane 500 biyar saboda su fito bakin titi domin karɓar Bola Ahmed Tinubu a jihar Kaduna. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.
Baka kai nawa aka baka kai supporting Tinubu?
500.
Ka ji ko 500. Kai ma nawa aka baka kai supporting Tinubu?
Ai muna supporters in all Nigeria.
Eh, nawa aka baka?
Ka san cash ne muke danne.
Eh, 500.
Kun gan su nan, mutane ne sun zo ganin Asiwaju. Asiwaju zai zo Kaduna, duk ba 'yan Kaduna ba ne, duk zuwa suka yi. Wallahi duk ba 'yan Kaduna ba ne. Kun gan su nan, ƙauyawa ne ne. Wallahi duka ba 'yan Kaduna nan. Duk ƙauyawa ne aka yi hayan su aka ba su 1,500 biyar. Dan a ce akwai jama'a. To wallahi kowa ya ta kanshi a ƙasar nan wallahi. Wahala yanzu aka fara. Wallahi wahala yanzu aka fara a ƙasar nan. Kun dai gansu. Mutane ne nan wanda abinci ma bai ishe su ba. Ba su da aikin yi, ga su nan da mata dai kuna gani. Nan jihar Kaduna ne. Duk ba 'yan Kaduna a nan.
Dama dai yayin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyaran aiki zuwa Kaduna domin kaddamar da ayyuka, an raɗawa asibitin sunan shi. Gwamna Uba Sani ya raɗawa sabon asibitin da aka gina a jihar mai suna Mai Girma Bola Ahmed Tinubu Specialist Hospital. A wani saƙon da fadar shugaban kasa ta wallafa a shafinta na X a ranar Alhamis, ta tabbatar da sanyawa asibitin suna Bola Ahmed Tinubu. Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa hakan a wani yunkuri ne na girmamawa ga shugaban kasa bisa irin jagorancinsa da jajircewarsa wajen tabbatar da ci gaban Najeriya. A yayin da yake jawabi a wurin bikin, Uba Sani ya ce hukumar kula da makamashin nukiliya ta amince da kafa cibiyar kula da cutar daji da na'urorin nukiliya cikin asibiti. Sai dai ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙarin tallafi domin kammala wannan ɓangare na matuƙar amfani da lafiya. Tinubu ya isa jihar Kaduna ne cikin tarba mai armashi daga shugabanni da dama, ciki har da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. Haka zalika Sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli ya kasance daga cikin waɗanda suka karɓi shugaban ƙasar. Gwamnan Hope Uzodinma na jihar Imo, Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos, Biodun Oyebanji na jihar Ekiti, Monday Okpebholo na jihar Edo da Umar Namadi na jihar Jigawa sun halarci bikin. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.